Masu iya magana dai kan ce sana'a sa'a. Idan dai kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, mun kawo muku rahotanni daban-daban akan mahimmancin sana'a. To a yau a cikin sashin namu na Gani da Ido cikin shirin Gari Ya Waye, sashin nan da ke zaburar da matasa, 'yan mata, zaurawa, matan aure, kai har da masu buƙata ta musamman su rungumi sana'a domin su zama masu dogaro da kawunansu. Mun yi nasarar zantawa da wata 'yar budurwa mai suna Malama Na'ima, wacce ta jajirce ta koyi sana'ar ɗinkin zanin gado, kuma tuni ta shaida mana mahimmancin sana'ar tare da irin ci gaban da ta samu. Ga dai yanda zantawa tamu da ita ta kasance.
Zannuwan gado ne dai nake ɗinkawa, manya da ƙananu.
Ya aka yi kika koyi wannan sana'ar na ɗinka zannuwan gado?
Na koye shi ne a Ministry of Work da yake wajen UTC. A nan na koye shi.
Na'am. To kin kai shekara nawa da fara koyon sana'ar?
Ban fi shekara 2 ba.
Da fara koya? To a yanzu na hango kina ta famar fafatawa a gida. Kin iya dai kenan?
A na iya tuntuni, gaba ɗaya ma koyon na wata 3 muka yi.
Da wata 3, amma a wata 3 kika iya wannan sana'ar? Da me da me kike ɗinkawa?
Ina ɗinka zannuwan gado ne kawai da manya da ƙananu. Amma dai mun koyi ɗinki a gurin na kaya, amma dai shi da yake ban da interest a kai na dai fi ra'ayi na fi karkata akan zannuwan gada.
To me yasa baki da wato interest, wato ra'ayin shi ɗinka kayan da kamar yadda kika koya?
Kawai dai kowa da irin abin da yake burin. Daman na daɗe ina burin zannuwan gado, kawai suna burge ni, irin in ga an musu design mai kyau haka, to shi yasa kawai ni ma na ga ya kamata in yi.
To bayan an yaye ki a matsayin wacce ta iya, shago kika buɗe?
A ban buɗe shago ba, ina da yi a gida ne kawai.
Yaya kike ke samu kwastoman da suke zuwa siya da siyarwa a gida?
Eh, ina talla online, kuma sannan da dai irin mutane, wannan ya shigo, wannan ya fita, suna gani, wannan ya ce min nawa kaza kaza. Kuma daman ni na ma farka da yan sari, gaskiya ban fiye sai da ɗaiɗai ba.
Da yawa daga cikin 'yan mata sukan jira samarin su sai sun zo su ba su na ice cream. Amma ga shi kin waiwayi wannan sana'a na hannu don ki dogara da kanki. Me ya jawo an ra'ayinki ba za ki bari samarin su zo su baki ba sai kika rungumi sana'a?
Gaskiya ni bana sa abin da raina zai ɓaci, saboda duk wanda ya ce yana jira wani ya bashi, to ran shi zai ɓaci. Kawai gani nake gara ni in yi ƙoƙari in yi da kaina, wani saurayin ma in ta kama in bashi.
Akwai waɗanda kika koya ma sana'ar?
Eh, a halin yanzu dai akwai ƙawayena guda biyu wanda na koya musu, sai kuma ƙannaina. Amma dai akwai mutane da yawa ma wanda suke so. Kawai na ce musu su jira sai na buɗe shago.
Me yasa ba za ki buɗe shago ba?
Eh, zan buɗe, ina da nema ne, saboda ka san shago ana saki zaka ga wani ya kama. To kuma ka gani mace ne ina gida, ba wai sani nake an saki shagon ba balle in je in kama. Amma dai na ba da cigiya.
Duk abin da ka ga mutum yana yi yana fuskantar ƙalubale a kai. Yayin da kika fara koyon sana'ar nan, akwai wasu ƙalubale da kika fuskanta wanda ya ci miki tuwo a ƙwarya kafin ki iya?
Eh, gaskiya ƙalubale da na fuskanta shine tashin safen nan in tafi Ministry of Work. Shine yake ɓata min rai, don kullum sai na fita da safe, kuma ina dawowa zan wuce Islamiyya, to ban da wani lokaci da zan huta.
Wato tashin safe. Ba za ki manta da tashin safen nan ba.
Gaskiya yana ɓata min rai saboda ina son baccin safe.
Da yawa daga cikin masu sana'o'i na hannu suna da burika akan cewa su ma su koyar da wasu. To bari mu ji ta ɓangaren ki, waɗanda suke sha'awan zuwa su koyi sana'ar, akwai wasu hanyoyi ne da ake bi don a zo a yi rijista da ke, ko ke dai kin saki abin sadakatu jariya ne kawai kowa ya zo ki ya koya ya wuce?
A'a, na dai ce musu in na buɗe shago za su dinga ba da kuɗi ina koya musu. Amma dai a halin yanzu wanda na koya musu ban koya musu da ko sisi ba, tun da ƙawaye na ne.
To masu kallon saurari so su ji, tunda mun ji kin fuskanci ƙalubale musamman na tashin safe zuwa wurin koyon wannan sana'ar. Yanzu gashi kin iya, kina cin gashin kanki. Bari mu ji wani irin alfanu kike samu da wannan sana'ar wanda kina alfahari da haka.
Gaskiya ba zai ƙirgu ba, dan na amfana da ita 100%.
Kamar me da me?
To amfani na farko dai, na san burina ina son in riƙe ƙatuwar waya. To kawai yayana yake bani waya, in ya ga dama ya bani, in bai ga dama ba ya hana ni. To kawai ina tashi tashin farko na ɗauki kuɗi na kawai na sai wayata. To kawai na san wannan Na yi babban abu da shi guda ɗaya, amma sauran Eh mana, sauran kuma kawai da 'yan ƙananu ne wanda ba za a rasa ba.
Ita wannan sana'a. Yanzu idan kika dage za ki yi aiki a rana, kikan samu kamar nawa?
Eh, in kama a ce ƙananun zannuwan gado zan ɗinka, to a rana in zan takura ma kaina zan ɗinka guda 20. Kuma in na ɗinka guda 20 zan iya samun 10,000.
A guda 20 ɗin?
Eh, amma in ba zan takura kaina ba zan ɗinka guda 10. In kuma manya ne shi ma zan ɗinka guda biyar in na takura kaina. Amma da gaskiya bana son ma in takura kaina. Kawai dai ina yin abin da zan iya.
To bayan wannan sana'a taki na ɗinkin zannuwan gado, akwai wasu abubuwan da kike yi ne ko kika yi kafin wannan sana'a?
Eh, kafin ɗinkin zanin gado na yi saƙa. Na yi rigunan saƙa irin wanda ake riga da zani ake haɗa na shadda. Wannan na saƙa shi da huluna na maza irin na zaren lilo, shi ma na saƙa shi kuma na yi kitso.
Duka ke kaɗai? To a daidai lokacin da kika jajirce wurin wannan sana'a, da yawa fa kamar yadda na faɗa miki a farko, wasu daga cikin 'yan mata irin ku ba sa runguman sana'a. Bari mu ji wani shawara za ki ba irin wayannan ƙawayen naki waɗanda ba su yin sana'a.
Gaskiya dai yana da kyau kowace mace ta tashi ta nemi sana'a, saboda ko mazan ma in suka ganki kina ɗan abin hannunki sun fi respecting ɗinki. In ko kina zaune ci ma zaune ya baki gobe ya baki, babu daraja a cikinsa.
Menene burinki game da wannan sana'a da kike?
Burina in buɗe shago babba kawai in dinga yin manya da ƙananun zannuwan gado. Ina siyarwa a nan da waje.
Kai tsaye wannan sashi na Gani da Ido cikin shirin Gari Ya Waye ya ziyarce ki. Me za ki ce ma wannan kafa na DITV Alkhairi Radio da suka bar abin da suke suka zo domin su zanta da ke?
Gaskiya ina musu fatan alkhairi, kuma ina fatan Allah ya ɗaukaka su, ya ɗaukaka mu baki ɗaya. Da mu da su ina fatan kuma koma gidanku lafiya.
To muna godiya da wannan dama da kika ba mu, da fatan duk lokacin da wannan sashi na Gani da Ido ya ziyarce ki, za ki ƙara ba mu irin wannan damar domin zanta da ke.
Insha Allah.